Fito celebrating of independent a Kano ba da yawuna ba.
Idan ka san kai malami ne, idan ka san kai ɗan siyasa ne, idan ka san kai mawaki ne.
Allah ya tsine wa duk matsiyaci ko matsiyaciyar da bata celebrating din independence ba.
Ba za mu yi murnar Independence Day ba, jaruman Kannywood sun yi gangamin zanga-zanga a Najeriya. A halin da ake ciki dai yanzu, yankin Arewa na fuskantar ƙalubale da kuma babban barazanar rashin tsaro, wanda hakan ne ya jawo jaruman Kannywood suka yi gangami domin su fito kwansu da ƙwarƙwatansu a jihohi daban-daban domin su tabbatar da cewa wannan ranar samun 'yancin kan ta kasance ranar da za su koka wa duniya halin da ake ciki a yankin Arewa. Wannan abun da ya fara tun bayan da wasu matasa suka fara fasta bidiyoyi inda suke kira da celebrities, wato sanannu a yankin Arewa, kama daga 'yan Kannywood daga zuwa mawaka, wanda an fara ne daga sarkin Kannywood Ali Nuhu, wanda shine ya fara fitowa ya nuna wani hoto a rubuce inda yake cewa a dawo mana da yaranmu da aka sace, wanda wani gaye wanda ake kiran shi da sarkin mata daga baya kuma ya zo ya yi wa Sarki Ali Nuhu godiya. Ga nan faifan bidiyon yadda abin ya kasance da Ali Nuhu ya fara ɗago wannan zanga-zanga, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ni da mata masu mutunci mun tsine wa duk matsiyaciyar da ta zo ta yi posting na 1st October. Duk wata mace mai daraja mai mutunci ba inda da a yi ta zo ta sa kayan 1st October, duk wani bala'in da ake ciki ta yi posting. Duk mace mai daraja ba za ta shigo tsakiyar maza tana rawa wai na murnan 1st October ba. Da ni da matan duniya ga baki ɗaya mun tsine wa duk matsiyaciyar da ta yi 1st October.
Idan ka san kai malami ne, idan ka san kai ɗan siyasa ne, idan ka san kai mawaki ne, idan ka san kai mai faɗa a ji ne, lokaci ya yi da za mu fito mu kare yankin Arewa.
Allah ya tsine wa duk matsiyaci ko matsiyaciyar da bata celebrating din independence ba. Muna cikin wannan wahalan har wasu matsiyata za su ce za su yi wai abun 1st October. Duk wanda ya fasa posting na 1st October, Allah ya tsine mai. Idan dai har ba za ku ji da takaicin sace mana 'yan uwa da ake yi ba, ko kuma iyayenmu da suke zuwa gona a sace su, ko kuma matan aure da suke zama a gidan mazajensu a zo a ɗauke su a kashe ƙananan yara, amma still wai da ku yi posting na 1st October.
Barka da dawowa. To bayan wannan abubuwa da suka faru ne fa jama'a da dama suka fara posta bidiyoyi, wanda har ta kasance babban mawaƙin Kannywood Ado Gwanja shi ma ba a bar shi a baya ba, inda ya fito ya yi wannan zanga-zanga, sannan ya yi posta, ya yi rubutu a jikin wata fefa ya nuna rashin jin daɗin sa kan wannan lamari. Ga nan dai Ado Gwanjan shi ma sai ku gane wa idon ku yadda abinsa ya kasance. Barka da dawowa. Daga nan kuma wani fitaccen ɗan TikTok wanda aka fi sani da Abis Fulani, wanda shi ma ya ba da gudunmuwa matuƙa kan wannan zanga-zanga, inda ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na TikTok inda ya nuna rashin jin daɗinsa, sannan kuma ya kira ga duk wani ɗan arewa mai kishin arewa da ya fito ya gudanar da wannan zanga-zanga cikin lumana domin mu gaya wa makusanta da kuma magabatanmu halin da ake ciki. Ga bidiyon Abis Fulani yadda ya kora bayanai, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba za mu shiru ba, ba za mu daina magana ba a Najeriya har sai sanda aka kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Ku duba ku gani yadda ake treating ɗin 'yan arewa kaɗai a Najeriya, wallahi abin baya min daɗi. Tun da muka fara ɗaga wannan abin, babu wani ɗan siyasa ko wani shugaba da ya fito nuna ma ya ga abin da muke, kuma wallahi suna kallon mu. Bugu da ƙari, ko gidan jaridunmu babu wanda ya ɗauki labarin ko ya publishing ɗin shi. Abin yana matuƙar ɗaure min kai, ko gidan jaridu aikin su nuna labarin abin da ke faruwa a gari, to ga abin da ke faruwa a gari, amma duk sun ɗauke idon sun yi kamar ba su gani ba. Ku duba ku ga mutuwar Mohbad ɗin nan, shi zargi ma ake da kashe shi akai, har yanzu ba a tabbatar da cewa wani ya kashe shi ba, amma ku duba ga da gidan jaridunmu na arewa suka ɗauka, haka na kudun ma kowa ya ɗauka yake faman yawo da shi. Duk wani motsi da wani kandila da aka tara ake a kudu, za ga gidan jaridun suna ta faman ɗaɗɗora, suna ta faman yawo da shi, amma namu shiru.
Abin yana matukar ɓata min rai da ake ba wani ɓangare na Najeriya fifiko fiye da wani ɓangaren. Gobe goben nan idan Allah ya kai mu, da Turanci zan yi bidiyo na, har ofisin Baba Bola Ahmad Tinubu zan tura sakona. Ina kara kira ga matasa a duk inda suke a Najeriya da mu fito, kada mu shiru. Yau an shiga jami'a an kwashe mutane, gobe kasuwa za a shiga, gata gidanku za a zo a kwashe kana zo ne. Matasan Arewa, kada mu shiru, mu ƙara ƙaifi, mu ƙara ƙaimi. Wallahi idan na ga videos ɗinku suna wucewa kuna ɗaga "End insecurity, a kawo kwanciyar hankali, Arewa mu farka", wallahi wani ƙaimi nake ji a jikina. Mu ma gobe insha Allah, gobe za mu haɗu kwanmu da ƙwarƙwatan mu a birnin Bonn da ke Germany, za mu yi tamu zanga-zanga. Allah Subhanahu wataala ya kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. To daga nan kuma sai G Fresh Kano State Material, wanda shi ma ya fito inda ya ce baya goyon bayan wannan shagali da za a yi a Independence Day, wato ranar 'yancin Najeriya, sannan kuma duk wani ɗan iskan da ya fito domin yin celebration, to ba da yawunsa ba. Ga faifan bidiyon Kano State Material, sai ku gane wa idonku abubuwan da ya faɗa cikin ɓacin rai. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Duk wanda ya fito celebrating of independence a Kano ba da yawuna ba. Yauwa, saboda naga duk gardi ko gardiyar da ta fito celebrating of independence a Arewa ko a Kano, kai ko Hausawa da suke Paris da Canada da UK da USA, duk wanda ya sake ya ce wai independent, wai happy independence Nigeria, inda dan Arewa ne, to an samu sabon mahaukaci ko sabon mahaukaciya. Shine maganan gaskiya. So me faru? There is no way ana kashe mu, ana rena mana hankali. Ku ajiye maganar wasa ma a gefe. Kai kai, ku ajiye maganar wasa a gefe. Ku mahaukatan ina ne? Yawwa, ai kashe mu ake, ana mana illa, an hana mu sana'ar kirki. Dan Arewa an hana shi. In ban da ƙwarin gwiwa da Allah ya yi, bakin da ya tsaga Allah ba zai hana shi ba. Na rantse da Allah, mutanen mu da tuni yunwa ta gama kashe mutanen mu. A hakan ma kullun sai mutum ya mutu saboda yunwa a Arewa. Kullun sai mutum ɗaya ko biyu sun mutu saboda dalilin me? Saboda yunwa, ba ciwo ba komai ba, saboda yunwa.
Ita ma jarumar Kannywood mai suna Umma Shehu, ita ma ba a batta a baya ba, inda ta fito a bainan nasa a TikTok ta ɗauko wani bidiyon wani mutumi inda ya kora bayanai tsakanin abin da ya faru da sace 'yan matan Zamfara da kuma mutuwar mawaƙi Mohbad, wanda ya dinga nuna cewa House of Reps da kuma sanatocinmu ba sa kyauta mana, su ne ainihin ƙashin bayan abubuwanmu da suka yi baya. Ga faifan bidiyon Umma Shehu, sai ku gane wa idonku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Salamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ina so in yi amfani da wannan dama in miƙa sako ga Muhammad Tajuddin, kakakin majalisa na 10 na Najeriya. Mai girma Speaker House of Rep, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi Allah zai tambaye ka cin amanan da kai ma 'yan Arewa a wannan sati. An kashe Mohbad, mawaƙi guda ɗaya tal Kirista na kudu, na kudancin Najeriya. 'Yan majalisan kudu a majalisa suna ta maganganu, suna ta ƙorafi akan a bi musu hakkinsa, kuma maganan su gaskiya ne. Har one minute silent aka ce a ba da. A ranar da kuke wannan magana, mai girma Speaker, ina so ka sani cewa a jihar Zamfara a wannan lokacin ana ta kashe mutane a jihar Zamfara, ana ɗaukan wa'yansu, hatta 'yan mata, yaran mutane an kwashe an wuce da su daji yanzu haka, kuma ka san ana lalata da su a daji. In akwai 'yarka ciki, yaya zaka ji? Wai yaya za a yi bala'i na faruwa a Arewa? Ko me amfanin ku 'yan majalisa na arewacin Najeriya? Menene amfanin ku? Kudu gashi nan, idan aka taba kudu abu guda ɗaya, dukkan su suke gangami gaba ɗaya su zo su yi korafi. Amma Arewa, ku me amfanin ku? Me amfanin ku, ku yan Arewa? Kurin ku je majalisa, ku je ku zo na shiru kamar an shuka dusa. Speaker, a matsayin ka Bahaushe, a matsayin ka Musulmi, a matsayin ka na dan Arewa, bala'i na Arewa kai ba za ka yi magana ba. In su sauran yan majalisan ba su yi magana ba, kai jagora kai ba za ka yi magana ba. Amma mawaƙi guda ɗaya kacal aka kashe wa ba mawaƙin kudu. Ka duba yanda yan majalisa na kudu nan sato wasu yankin Yarbawa suka zo majalisa suna ta magana. Amma ka duba bala'in da ke cikin Arewa, mai girma Speaker, kai ba za ka yi magana ba. Yaran da aka ɗauka Zamfara, Speaker, in akwai yarka ciki, yaya za ka ji? Misali ma a ce akwai yarka ciki, a nuno ana cinta a zuwar bidiyo duniya, yaya za ka ji? An ɗauki yaran mutane, ko ba za ku yi magana ba, ko ba za ku yi magana ba. Wani irin rawa muke ciki haka? Wani irin da DCP Abba Kyari na waje, billahi lazi la ilaha illa huwa, matsalan tsaro da ya zo ƙarshe a Najeriya, wallahi tallahi. Amma zalunci da azzalumai matsiyata tsinanu ƴaƴan jahannama sun kulla ma DCP Abba Kyari sharri da kai shi zama gidan yari. Amma Speaker, ku Speaker, kana majalisa na 10, kana majalisa da kai aka ba ma DCP Abba Kyari award a matsayin zakaran ɗan sanda na Najeriya. Amma yau a matsayin ka da ɗan Arewa, muna farin ciki namu ya samu. Kuɗin ku zo kun shiru kamar shuka dusa. Saboda Allah da Annabi, wani irin rawa muke ciki?
Arewa na cikin bala'i, Arewa na cikin annoba. Ka duba inda aka dinga ɗaukar mutane Arewa, ku duba inda ake kashe mutane Arewa, amma kun je kun yi shiru. Ku Allah ya saka da mu da ku. Idan har ba ku biye mana hakkin mu ba, kuma ba ku nemi gafarar mu ba, wallahi tallahi Allah ba zai bar ku ba, dan kun cuce mu. Wallahi tallahi, wallahi tallahi kun cuce mu. Speaker, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Mabal Kano aka kashe, ka duba inda mawaƙan 'yan majalisa ko suka kashe magana, amma nawa ake kashe Arewa? Kudu kun je kun shiru haka nan saboda Allah da Annabi.
Barka da dawowa. To daga nan kuma an samu wani mutumi a shafin TikTok inda ya caccaki mawaƙin siyasan arewan nan mai suna Rarara. Wanda ya caccaki Rarara ne saboda abin da Rarara yake yi, sai dai ya fito ya ce a zaɓi wane a siyasa, a zaɓi wane. Amma gashi an sace 'yan mata, Arewa na fuskantar barazanar rashin tsaro, amma ya shiru bai ce komai ba. Ga faifan bidiyon nan, sai ku gane wa idonku yadda wannan mutum ya caccaki Rarara.
Kun gan shi ba shi da aiki sai dai a zaɓi shugaban ƙasa ne, a zaɓi gwamna ne, a zaɓi sanata ne, a zaɓi ɗan majalisa ne. Gashi yanzu Arewa ana maganan ceto yaran mutane, ceto 'yan makaranta, kamar baya ƙasa. Idan an ce ku rabu da irin waɗannan mutanen, ba mutanen tafiya ba ne, kuna kallon kamar muna hasada. Ya kamata a yanzu ya yi kiraye ko ya yi waƙa ko ya yi wani abu na cewar a zo a taimaki al'ummar mutanen Arewa, amma kamar baya ƙasa. Yanzu inda lokacin kamfen ne, ya fi kowa surutai da magana ta soki burutsu. Sai mun zo muna faɗa ku ce muna adawa. Saboda haka ya kamata ɗan Arewa mu hankalta, duk wanda ya mana kara a yanzu mu ma za mu ɗauke shi a matsayin masoyi. Saboda haka mu sa ido. Rarara fi kowa fitina, ya fi kowa surutu, ya fi kowa matsala akan shugaban ƙasa haiwa ne, gwamna saiwa ne, sanata saiwa ne, ɗan majalisa saiwa ne, amma gashi kaman baya ƙasan ana maganar independent a cikin ƴaƴan mutane. Mu nuna baƙin cikin mu da alhinin mu ɗan Arewa kaman ba ɗan Arewa ba. Saboda haka muna magana ku ce muna hasada.
Barka da dawowa. To bayan rikicin Rarara da wannan mutumi, sai kuma Malam Ali na Kwana 90, wanda aka fi sani da Sahir, shi ma ya fito a ƙofar gidansa inda ya yi bidiyo ya kuma riƙe poster a rubutun cewa "Bring back our girls", wanda hakan yana nufin a dawo mana da 'ya'yanmu da aka sace. Shi ma Sahir ya bayyana rashin jin daɗinsa ta wani faifan bidiyon da ya wallafa a TikTok. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Arewacin Najeriya tana fama da tashin hankali. Ya kamata a ce mahukunta da masu mulki su shigo cikin wannan magana domin a kawo mana ɗauki. Arewa tana buƙatar taimako. Arewa is bleeding.
Barka da dawowa. Daga nan kuma wani fitaccen ɗan TikTok wanda aka fi sani da Abis Fulani, wanda shi ma ya ba da gudunmuwa matuƙa kan wannan zanga-zanga, inda ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na TikTok inda ya nuna rashin jin daɗinsa, sannan kuma ya kira ga duk wani ɗan Arewa mai kishin Arewa da ya fito ya gudanar da wannan zanga-zanga cikin lumana domin mu gaya wa makusanta da kuma magabatanmu halin da ake ciki. Ga bidiyon Abis Fulani yadda ya kora bayanai, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Dear President Bola Ahmed Tinubu, there is no Independence Day celebration for us in Nigeria. We are not independent. There is no single Nigerian that can travel freely within the country without the fear of being kidnapped. Just last week alone, 48 female students were kidnapped from their university dormitory. And within 48 hours after the university kidnapping, there is another insecurity issue in another village. We were getting to 50 victims. Some of them were killed, some of them were kidnapped, some of them were injured. The question is, would I be on the road celebrating independence if my parents were the victims? Or if someone very close to me was killed or kidnapped, or in the worst case scenario, I was killed or kidnapped? The answer is no. And all of these insecurity issues are happening mostly within the northern part of Nigeria. Of course, there might be some things to celebrate about Nigeria, but this is the wrong time while others are mourning their family members. We are calling on the attention of the President of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu, the Vice President, and all the elected politicians and leaders to take action on this immediately. End kidnapping in Nigeria, bring back Chibok girls, and end insecurity in Nigeria. We will not take it lightly this time around. Thank you.
Barka da dawowa. To bayan wannan faifan bidiyo kuma sai kuma an ɗauko mana wasu bidiyoyi duka a cikin rahoton da za mu kawo muku a yanzu, yadda zanga-zangar ta kasance da kuma abubuwan da suka faffaru, kama daga 'yan Kannywood, daga su irin su Adam A. Zango, Ali Nuhu, Gwanja da sauransu, duka sun fito bainan nasi, sannan kuma sun yi zanga-zangar lumana domin nuna rashin jin daɗin su kan wannan abu da yake faruwa a Arewa. Ga nan dai da zanga-zangar ta kasance, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Mu zanga-zangan da muke yi ba wai na tashin hankali ba ne, zanga-zangar lumana muke yi kamar yadda aka sani ana zanga-zanga na midiya.
Mun fito ne domin a bamu 'yancin mu, domin a mu san 'yancin mu. Duk 'yancin da ake cewa Najeriya tana da shi, mu har yanzu bamu tabbatar da wannan 'yancin ba. Saboda mene? Yau talakan Najeriya ya faɗi ya mutu ba akan yunwa, mutum ya kwana bai ci ba, babu wanda ya sani. Komai ya ƙara kuɗi a Najeriya, sannan babu zaman lafiya. Sace-sace ya yi yawa a Najeriya. Komai ya zama bala'i, ga karatu babu kuɗin karatu. Ya mun fito ne domin mu san 'yancin nan da ake faɗi muna da shi Najeriya, mu ba mu san da wannan 'yancin ba. In dai haka 'yanci yake, wallahi gwara Najeriya a ce bata da wani 'yanci, gwara a ce bata da 'yanci in dai za mu zauna lafiya.